الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Talata, 28 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 28 ga watan ɗaya kai miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Iziya, za mu tashi faslun ya juzu ikhraju dhahabi anil waraqi. Mala ya ce ya halatta a cire zakkar gwal anil waraqi, a cire zakka da gwal amma a madadin azurfa. Ya halatta idan kana da kuɗin da azurfa ne kai kuɗinka ya kai nisabi, to ya halatta ka yi amfani da gwal wajen cire zakkar azurfa. Walwariƙu kuma ya halatta ka cire zakkar azurfa, zakka da azurfa ani zahabi a madadin gwal. Ina da kuɗin da gwal ne ya kai nisabi, ya halatta yanzu in cire zakkar wannan gwalagwalan nawa da azurfa. Ina da kuɗin da ya kai azurfa, ya halatta in cire zakka da gwal a madadin wa'annan azurfofi na da suka kai nisabi. An fahimta? Musulunci ya baka wannan damar. Abin da yasa, saboda abin da ake buƙata nan baba.
Value nashi daban-daban. Wane ne fi value?
Gwal ya fi balu, amma ai idan ka lissafa a kuɗin da adadin shi ne zai baka gwal, to kuma ƙimarsa shi ne zai baka azurfa. Ka gane? Yawwa. Da haka shari'a ta ba da wannan rangwamen ne saboda ya zamanto an samu sauƙi wajen cire zakkar masu cire zakka. Akwai mutumin da yanzu yana da gwalagwalansa su ne mafiya yawa, to kuma yana da azurfarsa da yake da ita kaɗan, kuma yana so ya rabu da ita, to ya halatta ya ba da ta a matsayin zakka. Ya halatta. Idan aka ce dole dole sai azurfa, wal Allah ya takura. In aka ce dole dole sai gwal, wal Allah ya takura. To ganin shari'a ba ta so ta takura kowa, sai aka ce yana da dama idan kuɗin shi ya kai nisabi da na kai nisabi da gwal, to ya ba da azurfa a madadin wannan zakkar gwalagwalan. Yana da kuɗin da ya kai na azurfa ne ya kai nisabi, ya ɗauki gwalagwalai ya bayar a madadin wa'annan azurfofin da yake da su da suka kai nisabi. An fahimta? Da haka yanzu idan kana da dala, dalar ta kai nisabi, to ya halatta ka cire mata zakka da naira. Saboda yanzu kar ka ba wa talaka dala, garin canzawa ya je a cuce shi, ko ya tafiyan su kuɗin mota ya je a ta binciken sama ina ka samu, ka ɗauki naira ka bashi. Kana da euro, ka cire zakarsa da naira. Kana da pounds, ka cire zakar shi da naira. Kana da kuma naira, kuma ya halatta ka cire zakarta da gwal, ka cire da euro, ka cire da pounds, duk ya halatta. Watajibu, mala ya ce watajibu niyyatu zakati, kuma dole dole ne sai an yi niyyar cire zakka. Wa tafriqatuha bil mawdi'i alladhi wajabat fihi, kuma dole dole ne sai an raba zakka a gurbin da ta wajaba a cikin sa. Muna da sadaka kala biyu. Akwai sadaka ta farilla, akwai sadaka ta nafila.
Sadaka ta farilla ita ce zakka. Allah ya kira ta sunan sadaka. An gane? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kaga sai Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu wata sadaka wadda za ta tsarkake su, ta wanke sirar daga zunubansu, kuma in ka karɓa ka musu addu'a. Wannan ana magana akan zakka ne. Sannan kaga da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil, sai ce faridatan min Allah. Amma farko cewa innamas sadaqatu, da farko ya kira ta da sunan sadaka ne, daga ƙarshe Allah ya ce amma faridatan min Allah, farilla ne dole daga Allah. Kina kaga akwai babun sadaka, akwai sadakar da ke zama wajiba, akwai sadakar da ke zama ta tadawu'i. To idan zaka cire sadaka daga dukiyarka, dole ana so ka yi niyya. Idan wannan kuɗin da zan bayar zakka ne, na yi niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Idan wannan kuɗin da zan bayar sadaka na tadawu'i, neman lada haka a wajen Allah, in yi niyya. Akwai lokacin da lokacin cire zakar mutum yayi, nisabinsa yayi kai, nisabinsa ya kai, lokaci yayi, yana ma kan cire zakkar, ga kuɗin zakkar a gefe ya tara, yana ba wannan 20,000, wannan 30,000, wannan 50,000, wannan 30,000, wayannan zakka yake ba su. Akwai wanda zai zo wajen shi ya ga yana buƙatan ya taimaka masa, amma shi ɗin baya so ya sa shi a zakka, yana so ya bashi sadaka ce haka ta ɗau'i. Yanzu kaga me zai bambanta kuɗin da yake ba wa wayannan da kuɗin da yake ba wannan? Shine niyya. Mutane biyu ne, na ba wannan 50,000, kuɗin ban ma ware ba. Allah sai ka zo mu gaisa ne, Malam Umar, to jazakumullah, ya mutanen gida, alhamdulillah, dan tsaya ina zuwa. Sai ya shiga gida, ya riga ya san kuɗin da zai cire wa zakka a yau 500,000 ne, ya sani a cikin kuɗinsa yake miliyan 10 sa a cikin ɗaki. Kawai sai ya shiga rugo fat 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 50,000. Yanzu ya san a zakkar shi ya cire dubu nawa, saura nawa? 450,000 ai. Sai ya ɗauko na bashi. Allah sai kito mun gode, a gaida mutanen gida, a gaida mutanen gida. Mun faɗa kuma ba sharaɗi ba ne dan zaka ba mutum zakka sai ka gaya mar kuɗin zakka ne, ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne. Kai dai Allah ya san niyyarka kuma shi zai baka lada. Wannan ma ya zo, Allah sarki, Malam Abdullahi, ya gida, ya kwana biya mutane, alhamdulillah, dan tsaya yana zuwa. Sai ya irgo shi ma 30,000 sai ya bashi. Da yake wannan na da mata da 'ya'ya, wancan bai da mata, 30,000 ya shishe cindomi, wannan kuma akwai bukatun ya siye siye mo ya siya mai. Akwai bambanci ba? To kawai yanzu kuma sai ga Muhammad ya zo, shi ma shi ba niyyar ya bashi zakka ba, yayi niyya ne ya taimaka masa. A cikin wannan kuɗin da sai ya shiga ɗaki kuma sai ƙara irgo 50,000 sai ya bashi. A lissafin zakka yanzu nawa ya cire? 80. Barakallahu fika. Ya ba wa Malam Umar 50,000, ya ba Abdullahi 30,000, amma ya ƙara ba da ta 50,000 ma Muhammadu, amma ita ba ta cikin zakka. Me bambanta? Innamal a'malu binniyati. Ana iya yin abu a lokaci guda amma kuma kowa nashi daban Allah yake karɓa, wani farilla, wani nafila, kuma a gwame ake a waje ɗaya. Misali, na yi sallan azahar, da na yi sallan azahar a gida, tsammani na masallaci sun yi sallah. Da na taho masallaci sai na taras da gashi na su suke sallar. Ko na yi sallah sai na taho na tarar da masallacin biyu saura kwata suna sallah. Manzo Allah ya ce idza sallaita fi rihalika, annabi ce idan kai sallah a gidanka ko a shan ko a unguwarku kuma sai ka fito ka samu mutane suna sallah, manzo Allah ya ce ka sake da su, za ta zama maka nafila. Lokacin da yanzu na yi sallan azhar a gida raka'a huɗu, wace niyya nake da shi? Da na zo yanzu na tarar da ana jami'a masallaci, na shiga bayan limamai raka'a huɗu da ni, me niyyata? Ɗaya ce kuma ɗaya ba ne? Ɗaya ne. Da haka abin da yake bambance wannan zakka ce, Niyyar ka ne, ba wai sai an ware shi daban ba a taba shi, shi wannan baya shiga cikin lissafi, in aka haɗa kuɗin zakka da kuɗi haka zai ɓata shi. A'a, duk labarin kanzan kuregi ne. Lissafin ka ne yake nuna cewa zakkar ka ta fita, wannan zakka ne, wannan ba zakka bane. Shi yasa mali ya ce wa tajibu niyyatu zakati. A zakka ana so dole dole kai niyya, dan lissafin ka ya zama ya tafi. Daga lokacin da kuɗin zakka ya ƙare, duk wanda ka shiga da bashi kuɗi ka san kana bashi sadaka ne, ko kuma kana bada sadaka kana bada zakka, duk idan kana so kai lissafin zakka ne zama ya fita. Sannan kuma ana so idan zaka bada zakka, inda aka karɓi zakka a nan ake so a bayar. Manzala ya ce to kazu min aghniyaihim fatraddu ila fuqara'ihim, ko fi fuqara'ihim a wata riwaya. Manzala ya ce ana so a karɓa daga wajen mawadatan gari, masu arzikin gari, musulman su, a maida wa talakawan masu bukata. Inda aka karɓi zakka a nan aka fi so a bada ta, a nan aka fi so a baya ta. An gane? Shi yasa malai ce wala yajuzu naqluha anhu, ba a so, bai dace a ɗauki zakka daga garin da aka cire zakkar ba a kai wani garin daban, illa an yakuna mawdi'un akhar bihi fuqara'u ashaddu idaman, sai dai da sharaɗin idan har garin da za a kai zakkar akwai wasu talakawan da sun fi buƙatar zakkar sama da talakawan da aka cire zakkar a garinsu. Misali, garin nan kwanakin ba Allah ya jarabe mu da ambaliya, sai aka samu mutane da yawa sun zama IDPs. Damaturu ba su da wannan matsalar, Bauchi ba su da wannan matsalar, Kano ba su da wannan matsalar. Yanzu idan suka cire zakkarsu, mutanenmu dubu kusan 50 ko dubu kusan nawa suna kam. Ai kaga duk wanda yake gidansa da matarsa da yaransa kawai tuwo ne bai samu ba, to wannan kuma baya gidan, ga matar ga yaran, abincin ya ɓaci, kazan shi ya ɓaci, kuɗin shi ma ya ɓaci, wani ma kayansa a gida yake siyarwa irin masu shaguna, kayan ya ɓaci, wa ya bukata taimaka masa? To yanzu ya halatta a nan yanzu a ɗauko zakar Yobe a kawo mana nan, zakar Kano a kawo mana, na Bauchi a kawo mana, saboda muna tsananin bukata, saboda wata annobar ta afka mana. Ba ma annobar, Allah ya jarrabi wani gari da talauci. Ai yanzu haka ma akwai garuruwan da talakawansu sun fi na wani garin talauci. Ai akwai, zaka samu wasu garin talakawansu da dama dama, walala saboda abubuwa da yawa, factors da yawa. To yanzu idan ya zama wayannan talakawan namu suna ɗan dama dama, za ci so uku, su sha so uku, su sa tufafi, su yi maganin ƴaƴan, su yi makarantar yaran su, akari ana tura rayuwar da ƙyar da ƙyar, amma tana turuwa alhamdulillah. Ga wasu kuma musulmai ne a wata jiha, rayuwar ma ba ta turuwa. To yanzu idan sun fi mu tsananin bukata, ya halatta mu ɗauki zakkan mu a nan sai mu kai musu, saboda tsananin buƙatar da suke ciki wadda ta fita mu. An fahimta? Malam ka gane? To shine malik cewa fa innahu yu'ta minha fi mawdi'il wujubi. Abin da aka so shine inda zakka ta zama wajibi kan mutumin da ke rayuwa a wajen, a nan aka fi so ya bayar, aka fi so ya bayar. Wa yunqalu aktharuha lil adami, malai ce amma kuma mafi yawanta a ɗauka akai wadda ba su da shi kwata-kwata. Kaga da hakan ma sai malam ya ce ba duka dukiyar zaka kwashe ka kai wani jiha ba. Idan misali zan cire zakkan miliyan 10, to sai in ɗauki miliyan 2 sai in bari a nan, sai in ɗauki miliyan 8 in aika inda suka fi bukata. Me yasa? Lokacin da yanzu zan cire zakka a inda nake rayuwa akwai mutanen da idansu yana kaina. Bana suka ga na saba ba su bara, amma bana suka ga na yi shiru, ba su ji wani bayani ba kakab daga bakina. Zuciya ba ta da kashi, za su koma gefe suna cewa to ya lalaci bana fa bai cire zakka ba fa, ko lafiya? To bari mu gari watan gobe mu ga wala Allah ko bai haɗa lissafi bane. Can watan gobe aka haɗa suka ce to har yanzu ba a gama lissafi ba. To shi ma ya zama irin mutanen da ba sa cire zakka. Zargi zai ko ba zai zo ba? To akwai wadda irin kwakwalwarsu za ta faɗi irin wayannan suna kusa da kai, musamman ma an fi so wadda suke maka wahala, makwabtanka, danginka, idan wani annoba ya faɗa maka su za su fara ka maka agaji. Irin wayannan ana so ka babba su saboda zargi kar ya shigo tsakaninka da su.
Ko da yare ana so su ka ba su ka ci to ga dukiyar zakka ba na sa baka 50,000 50,000 bana ayi haƙuri 20,000 aka samu, wani gashi ayi haƙuri 10,000 aka samu, wani gashi 20,000 aka samu. Ba sai ka musu bai dan ba kuɗin su ba ne, kuɗin ka ne. Kuma abu ne neman lada, kai kake neman Allah ya baka ladanka. Sai su yi haƙuri ga bana abin da aka samu, alhamdulillah, ka san mabukatan sun yi yawa, kalas shikenan, sai kai tauriya ka batar da bakin zaran. An gane? Sannan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya isar da wannan saƙon, ya ce ana so ka bayar da zakkan ne a garin da aka cire ta. Misali sai ne yake cewa ko ta hikima, galibi duk mutum da ya cire zakka a waje ko ya kai ya cire zakka a waje, galibi a wajen ya tara kuɗin. Misali yanzu ɗan kasuwan da yake kasuwa a nan garin, kuɗin shi har ya kai nisabi miliyan 12.5, in a ne yake kasuwanci ne tara kuɗin, ai za ka samu kuɗaɗen da ya tara ɗin ai a hannun mutanen garin ne suke siyan kayansa, yake samun riba har kuɗin ya taru. Dama menene manufan zakka? Fauzan Fauzan yake cewa Allah madaukin sarki ya ce a baya zakka ne dan a tsaftace dukiya. Sadaqatan tudahhiruhum, kun ji, za ta tsaftace su. Ba zai taɓa yiwuwa mutum ya yi rayuwa yana siya da siyarwa ba, duk tsoron Allahnsa, duk ƙoƙarinsa, wataran wallahi kuɗin wani sai ya shiga kuɗinka, kuma kai ma kuɗinka sai ya ji hannun wani. Yana faruwa ba? Mutum ne za ka zo ka siya abu a wajensa, garin ya baka canji, ya kamata ya baka 700 canji, sai baka 1,300. Kun fahimci ta kwa? Ka ba shi 2,000, ka siya abin 1,300, nawa ya kamata ya baka canji? To shi sai ya kuskure, sai ya juya shi, kwakwalwar ta juya, sai baka kuɗin kayan, yayi tsammanin canjin ka ne kuɗinsa. Malam Kasim, ka fahimce ni? Yanzu nawa ne kuɗinka a hannun ya karɓi 13? Ɗari nawa? 700. A madadin kuɗinsa yanzu kuɗinsa ya koma hannunka, naka ya koma hannunsa. To yanzu wannan kuɗin kuma yana kana bashi kawai sai sa aljihu, yana da kuɗaɗensa, yana zuwa kuma fara siyan kayayyaki, ya san da kuɗin? Kai ka san da shi? Yanzu kuɗinka ya ja ni shi ko bai ji ba? Ya je. Yanzu kai ne a nan kuɗinka ya shiga hannunsa. Akwai lokacin da kuma kai ne za ka zo siyan abu wajensa. Idan ka zo siyan abu, wannan abin da ya kamata ka bashi kuɗin sai ka bashi kuɗi ƙasa da haka. Oke, nawa kake nema? Ɗari ba ka kuɗin ka dubu biyu ko dubu, ya sa a akwati, ya ɗauki kaya ya baka. Ya kamata kai tsammanin ka ba da 4,000, 500 500 ka ba da guda huɗu. Shi ma da ya tashi sai irga. Bari ba ku misali clearly ma da yake iya faruwa. Misali zan siya abu ne 10,000, sai na ba da 5,000 dubu dubu, sai na ba da 500 500 na 5,000, a 500 500 guda biyar. An gane haka ne maganin ba? Ya kamata in ba da dubu dubu guda nawa? 10. Sai na ba da dubu dubu guda biyar, sai na ba da 500 500 guda biyar. Nawa na bayar? 7,500. Amma yanzu da mutum daga fat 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 dubu dubu fat fat fat, yau kai me kake buƙata? Tara goma. Me kake buƙata? Oke, to Allah ya ba mu sa'a, gashi kai ma ɗauka, irga mashi, ya ba da 10,000. A madadin 10,000 an ba shi 7,500, ya ba da kayan dubu nawa? A nan kaga yanzu mai siya ne ya cutar da mai siyarwa, a ce kuma mai siyarwa ne ya cutar da wannan. Imaman Nawawi a cikin Alminhaj ya ce ba zai taɓa yiwuwa a kuɓuta daga wannan ba, duk tsoron Allahnka, duk yadda ka kai irin wannan tsautsayin su ya faru. Ya ce misali ya ƙara cewa mutanen da suke siyar da ababen da suke efe, kamar misali mai sai da kwakwa, Joseph Hind, mai sai da lemo, mai sai da kwai, ka isa ka ce ka sai da mutane kiret 10 na kwai duk ciki ba dameji? Ba zai yiwu ba. Ka isa ka ce ka sai da mutum buhun lemo ciki ba raɓaɓɓe? Amma lokacin da ake ciniki, cinikin buhu ake ko cinikin lafiya banda rubabbu? Buhu ba? In ka je waje ka siya crate, Malam Aminu, crate kake siya ko kuma 28?
In a cikin ka zo gida ka samu damage uku, asarar waye? Me siya ko me siyarwa? Me siya dai ko me siya ba? Yanzu kaga kuɗin guda ukun nan haƙƙinka ne ya shiga kuɗinsa. To sai Musulunci in ya tashi cire zakka, ku na kusa kusa da kuke kwastomomin shi ya ba ku zakkar, saboda kuɗin kun da ya dinga shiga kuɗinsa bai ankara ba, baka ankara ba, Allah sai tsara ya miyar muku dan ya furi da kuɗin ku kamun aje lahira an warware kisan a duniya. Shine fa ba da zakka ba, shine tsaftace dukiya din da kuɗaɗen da suka shiga hannunka baka sani ba a cire. Dama ai mai siyarwa aka fi tsammanin kuɗaɗen mutane su zo hannun su ba wanda yake siya ba. Wani ma an ka siya abu su ɗaya hannunsa ba ƙara zuwa ka siya ba, amma shi yau na wannan, na wannan, na wannan, na wannan, an fahimce ni. Wasu kuma suna yin da gangan, su kuma idan mu roƙi Allah madaukin sarki ya shirye su. Suna da gangan, Allah ya shirye su. Faslun, ga wani fasali fi diya'i mali zakka, lalacewar kuɗin zakka. Idza azala zakata inda al-hawli fada'at lam yadman. Kana da dukiya da ta kai nisabi, Allah madaukin sarki sai sa kuɗin naka ya halaka, amma lokacin cire zakar yayi, amma kuɗin ya lalace, kuɗin ya zama ya lalace. To shari'ar Musulunci bata ɗaura ma ka biya bashin wannan zakar lokacin da yayi kuɗin ya lalace ba. Misali, ya kamata in cire zakata wannan watan ne, yau saura kwana biyu, a misali saura kwana 2 watan ya ƙare, ina da dama kaga har zuwa jibi in cire. Lokaci yayi, watan ya kama, lokacin yayi, amma ina da wani rara, raran na kafin watan ya fita, in yi nazo watan gashi nan fara laifi ai, to watan bai fita ballanta nan fara laifi, tsautsayi sai kuɗin ya lalace, barayi suka saci, ko shagon ya ƙone, ko wasu 'yan yahoo yahoo suka min yahoo yahoo, wani abu da ya faru kuɗin ya lalace, wannan zakkar ta faɗi a kaina. Kun fahimce ni? Amma wa in azalaha ba'da al-hawli damina, in kuma amma bayan lokacin zakkar yayi baka cire ba, dama January ya kamata na cire, sai na kai zakkar, zan ce to bari mana February na cire. Kaga yanzu na ɗauke ta daga watan ta na ƙara wata ɗaya ba, ana shiga February sai asara ta same ni, tsautse kuɗin ya lalace, sai na biya. Dan lokacin da zakkar take kaina ina da shi, sakaci na na ƙi cirewa har na kai wani wata kuma asara ta zo, to yanzu bashin Allah ne, farin Allah ya haƙwa ni kuda, bashin Allah ya fi cancanta a biya, sai na bayar. Kuɗin ya rushe daga nisabi. Ai a lokacin da yake kai na nisabi ba, jiya ne aka mun satar, to yanzu a guntu na da rage, zan cire zakar haƙoƙin bayan Allah in basu. Kuma asarar da na yi, saboda haƙƙinsu da na ba su a lokacin, asarar da ba shafe su ba. Tunda yanzu kuwa asara ni na jawo asarar ta faru, asarar kaina za ta tsaya, ba shafi talakawa bayan Allah ba. Wa in azalaha thumma da'a asluha qabla ikhrajiha fa innahu yadfa'uha li arbabiha. To yanzu idan kuma kuɗin ya lalace bayan ya ware kuɗin, to thumma da'a asluha, uwar kuɗin shi ɗin sai ta lalace qabla ikhrajiha, kamun cire zakkar, fa no irfa li arbabiha, zai ɗauki haƙoƙin wadda zakka ke, wadda zakkar, wadda sukan shi zakkar ya basu. Misali, ina da miliyan 12.5, shi nisabi ba? Divide, you mean dividing by 40, malai haya mai wai mai Android ya sauri, 12.5 da 40, amin, nawa zai bayar zakkan miliyan 12.5 shi nisabin bana? Zan ba mu misalin nake so mu gane. Miliyan 3 da wani abu? A duk miliyan 1 fa 40,000 ne. 12.5 divided by 40 nawa ya baka ɗairu? Kai wai ka taɓa ga miliyan ne kana ɗauko ne wata wayar shi burin kwaila yana buga min miliyan, ba ta buga miliyan bai na to 30,000. Miliyan 12.5, 12.5 divided by 40, miliyan 12.5 a raba gida 40 nawa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina je ƙwaƙwalwa ta to yawwa, in ka ce yanzu Abin nan 3 12 12, abin nan 3 into 12 ba 4 bane? Yawa, dubu nawa? 300. Yau 4K 4K into 12, 3 zai baka 300,000 da 'yan kwabbai ba? To mu bashi a 300,000. Ina da miliyan 12.5 kuma ta shekara. Yanzu a wannan watan ba zakata hau kaina ba? Na ware 300,000 da 'yan kwabban, na ce wannan dukiyar zakka ce. Kun ga shine ina azalaha, na ware ta, thumma da asluha. Da na cire 300,000 nan, na bar 2,200,000. Wannan haƙƙi nawa ne, wannan zakka ne, wannan nawan sai barawo ya zo ya sace. Asalin miliyan 12 da rabin nawa sai barawo ya sace, amma na daga nawa da zakka dama ba ta haɗe da kuɗi na qabla ikhrajiha, kan na cire zakkar, amma na ware ga zakka ga uwar kuɗi na ware. Fa inna wa fa arbabiya. Yanzu ba ya to ai shikenan, talakawa ba su da kuɗi, baka isa ba, zaka ba su. An fahimta? Hakkin su ne yayi. Asara yanzu bata shafe su ba, kai ta shafa, tunda ka ware ka cire hakkin su ne. Yanzu wannan ko ka mutu ba za a maida shi warko. Amma mu gane wani bambanci tsakanin na cire dukiyar zakka bata kai hannun mutum ba, uwar kuɗi na ta lalace ko na mutu. Bari ba ku misalin da za ku fi ganewa. Na cire dukiyar zakka na ware, ban cire ba sai na mutu, za a bada ta automatically. Kuma fahimci wannan abun? Idan ban ware ba, na ƙi cirewa, dama ban Allah ne kawo fagau mutuwa lokaci ɗaya, haɗari ne, kwanciya in tashi ne, kaza da yin wane ne, dama ban ware ba. Ibn Baz ya ce kar a cire, a bar shi je Allah ya ƙona shi. Saboda me yasa? Ai daga lokacin da ka riga ka mutu ka bar kuɗi, ya zama ba haƙƙinka ba, ya zama tarika ba. Haƙƙin waye? Haƙƙin magada ne. Yanzu wannan kuɗin daga an ce yanzu babu ranka, kai ma kuɗin ba naka bane. Wasu malamai suna ga ko likafani ba za a ma kuɗin ba, sai da nemi sadaka. Wasu kuma suna ga ana daga cikin sauran haƙƙinka, amma likafani, mota za a kai ka a je a binne ka, iya haƙƙinka ne akan kuɗin kenan. Wannan yanzu ya zama kuɗin magada. Su kuma magada yanzu ai kaga ba kuɗin bai shekara a hannunsu ba tukuna ma ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, sai lokacin da aka raba ya kai nisabi a hannun kowa kuma ya shekara, sannan zakka take wa kanka. To yanzu ai wannan kuɗin ba nashi bai, na magada ne. Kun fahimta tunan kuwa? Shi lokacin da yake haƙƙinsa me yasa bai cire ba? Amma idan yana da niyyar ya cire, jinya ce, zirga-zirgan asibiti, yana cewa ina son yi lissafin zakan nan cire, gashi ban samu zama ba wallahi, jinyar nan ta matsa min, yana so ya cire, Allah madaukin sarki ba shi dama ba, jinya bata ba dama ba har da su, to za a cire. Ku gane bambancin can da sakacinsa, nan jinya ta babu hana, babu sakacinsa, za a cire. Amma idan mutum ya ba da kyautar wani abu da ransa da lafiyarsa, ba zakka ba, ya ware kuɗi ya bayar, ya ce a kai wa Malam Usman 500,000 ne, 500,000 ya ce a kai wa Malam Usman. An tafi kai wa Malam Usman kuɗin, wanda zai ba da kuɗin suna tare da Malam Usman, ya ce ya kira girin ce, dama akwai yala ciwa ne ba da saƙo a kama, gashi na aleda 500,000 ne. Ya ce to bari a kira shi, amma ya ce na zuwan haɗa ku tukunna. Hello, ina gajiya. Sai wani da kyau sai ce ina alajin? Sai ce ai kana fita alaji ya rasu. Ya zuwa Malam Usman 500,000 nan ba. Ba za a ba shi ba. A'a. A ku ba shi haƙuri. A ya haƙuri ba na ce a baka haƙuri ba. Na ga wato an ji maka na ga zai kawo mun duka ne. Ya za ka 500? Ƙa'idar musulunci ai bata shiga hannunsa ba. Abu baya zama mallakar ka sai lokacin da ya shiga hannunka. Matuƙar bai shiga hannunka ba, mallakar wanda ya bayar ne. Misali, in ya za ƙofar gidansa ko suna magana, in wani zai warce kuɗin, in wani irin masu wancan nan zai warce, ko a ganin ku asarar waye? Na wanda ya aiko ba? Kenan kuɗin a yana hannuna, hannun ɗan aike ba a bashi ba, kenan kuɗin na waye? Na me wanda ya aiko ne. To tun da ya mutu kuɗin ya zama na me? Na gado. Yawwa, yanzu kun gane karatun. Yawwa, to kuma malamai suka ce Shi account da account da kuɗi a hannunka ɗaya ne? Jumhur suka ce ɗaya ne. In dai kuɗi ya riga ya shiga account ɗinka, to ya riga ya zama mallakarka. Ai da kun da yake akan da kuɗinka aljihunka da ɗaya ne ba. Da lokacin da ake da wannan gap between in ka tura kuɗi sai ya je Interswitch, sai Interswitch ta kai wa CBN, CBN ta sa a account ɗinka. Ka gano sana? Da malamai suka in yana wannan tsakanin kuɗin shi ne, dan har yanzu ya processing na kuɗin shi, aikin kuɗin shi ake yi, charges charges da akan kuɗin shi akan shi ake ɗora ai ba da haka a nan tsakanin kuɗin shi ne. An gane? To yanzu wannan abin da ya faru, malamai suka ce me yasa tukuna shi Malam Ali Almaliki wannan maganar? Matsala ce da take da saɓani, malamai suna da magana guda biyu. Wai shin zakkan nan hakkin ni mai kuɗin ne ko hakkin uwar kuɗin ne? Musa, ka gane tambayar nan? Zakka da ake cirewa, hakkin ni mai kuɗin ne na cire zakkar, hakki na ne in cire zakkar, ko haƙƙin shi wannan kuɗin ne in cire masa zakka? An fahimce ni? Yawwa. Jumhur, yawwa, Shehu Dair. Jumhur suka ce zakka hakkin kuɗi ne, ba hakkina ba. A baya na toto matsala irin wannan, don ne sa muka ce mahaukaci ana cire kuɗin shi zakka, yaro ana cire kuɗin shi zakka, da har manzo Allah ya ce idan yaro baban shi sai bar dukiya ku dinga juya so da gudun zakka kar ta cinye ba. Kenan kaga ai ba bai balaga ba, amma babu a kawai ta shari'a akan shi, amma ana cire kuɗin shi zakka ai. Mahaukaci ba alƙalami akan shi, amma ana cire kuɗin shi zakka ai. Kenan zakka hakkin kuɗi ne ba hakkin shi mai kuɗin ba. To tunda hakkin kuɗin ne, in muka faɗa haka kenan sai mu ce in muka ɗauki hakkin kuɗin ne, idan kuɗin ya lalace, ya lalace da zakar. Shine maganar farko da malam ya cewa idan har lokaci ya zagayo, hala alaiha alhaul, lokacin da zakka yayi yana da ɗan rara sai bai cire ba, amma yana da rara bai sakaci ba, yana da kwana biyu muka ce ta ya ƙare sai kuɗin ya lalace, kace zakar ta tashi. Dama hakkin kuɗin ne ai, ko hakkin kuɗin ne kuma kuɗin ya lalace, shikenan. Can kuma ai ya riga ya cire kuɗin a cikin uwar kuɗin, shi yasa muka ce nan ba zai bayar ba, can muka ce zai bayar. Ba kai kice bai mallaka su ba kai kice ba, alhamdulillah. Sannan wasu malamai suna ganin cewa kamar Hanabila suna ganin a'a ba hakkin kuɗi ba ne, wanda in ba ku manta ba wancan karatun da muka yi ma na cewa zakka hakkin shi mai kuɗin ne, shi yasa suka saukar da zakka akan mahaukaci, suka saukar da zakka akan yaro, suka ce saboda ai su ɗin babu hukunce hukunce shari'a akan su. Muka ce amma jumhur sun saba musu saboda zakka hakkin kuɗi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qarara ya ce a cire zakkar yaro ƙarami. To da su wayannan suka ce haƙƙin shi mai bayarwa ne ba haƙƙin kuɗi ba. A Hanabila in kuɗinka ya kai nisabi, ko da sakacinka ko ba da sakacinka aka sake, dole dole sai ka biya kawai, babu lokacin da ba za ka biya ba. Ai kuɗin ya kai nisabi a hannunka, waye ce kar ka cire? Yau ya kai nisabi, yau wata ya kama, suka ce yau hakkin yana kanka ba kuɗin ba ne, ka cire masa, suka ce sai ka biya. An gane? Malam sai ya ce wa man mata, mutumin da ya mutu, mu kuma Izziya, wa man mata qabla ikhraji zakati, dukkan mutumin da ya mutu kafin a cire zakkar dukiyarsa ko kamin ya cire zakkar dukiyarsa, au ko kuma ausa biha, yayi wasiya da a cire masa zakkar dukiyarsa, fa inaha tu'khadhu min ra'si malihi, malici za a karɓi zakkan ne daga uwar kuɗinsa, uwar kuɗinsa, madaran kuɗin, a nan za a cire zakkar. Wa yustahabbu fi sadaqati tadawwi sirri, maliki cewa an kwadaitar, an so a sadaka ta nafila a ɓoye, wasarfuha lil aqaribi wal jirani, sadaka ta nafila kuma an so a ba da ta ga makusanta da kuma makwabta. Wa ta'akkadu fi shahri ramadana, kuma an fi so in zaka ba da sadaka ta nafila, an fi so ka ba da ta a Ramadana. Nan mala yayi magana guda biyu, wanda ya mutu, wanda zai mutu a bai ba da zakka ba, man mata qabla ikhraji zakati, wanda ya mutu bai cire zakka ba, ko kuma yayi wasiya Bai cire ba ya mutu, to malai ce za a ɗauki zakkan ne min ra'asi malihi, daga uwar kuɗinsa, banda abin da kuɗin ya haifar. Yau ya mutu, nawa ne lissafin kuɗin babanmu ran da ya mutu? Misali daga mutuwar baban yau, abin da yake total kuɗinsa misali mu ce miliyan 500 ne. Amma yana mutuwa akwai kasuwancin da ba su tsaya ba, akwai abubuwan da ba su tsaya ba, ana nan ana ta hada-hada, akwai kayan da an tura, ana tan ana ta siyarwa. Ai dan ya mutu ba za a ce mutanen da suke sayar da kayan shi a kudu a Lagos ku dakata ba, mai kayan ya mutu ai sa a ci gaba ai. Ƴaƴan shi dama suna nan ana ta tuttura. To yanzu wannan uwar kuɗin banda ribar da ta hawo kan kuɗin banda ita, iya uwar kuɗin da nashi ne lokacin da ya mutu iya ita za a cire wa zakka. Wanda abin da ya ɗoru a kai kuma ai ya zama kuɗin gadon ƴaƴansa, tunda kuɗin gado ne haihuwar wannan kuɗin. Malam Kasim, an fahimci ni? Rasul mal daga uwar kuɗi za a cire. Falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamuna. Da Allah yake magana akan riba, Allah sai ce kuna da uwayen kuɗinku. In na ba wa Muhammadu bashin 5,000, sai na ce nan da sati guda zai ƙara min 200 a kai, to sai Allah ya ce uwar kuɗi na banda ribar na karɓa. Kun gane nan? To shi ma uwar kuɗinsa iya shi za a cire wa zakkan. Sannan ita zakka an fi so a bayyana ta. Da Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ya ce ita zakka, ita sadaka in za ku ɓoye ta, Allah ya ce to madalla. In tukfu sadaqati fa ni'ma hiya. Allah ya ce inda za ku ɓoye sadaka, Allah ya ce madalla, madalla da wannan ɓoyewar, madalla da wannan sadakar. An gane? In tubdu sadaqati kayfa ni'ma hiya, in za ku bayyana sadaka madalla. Wa in tukfuha, in kuma za ku ɓoye, wa tutu al-fuqara, ku ba wa talaka, fa huwa khairul lakum. Allah ya ce muku alkhairi. Amma ita zakka malamai suka ce an fi so a bayyana ta. Me yasa? Saboda a bayyana ta yana wanke shi mai dukiya daga zargin talakawa. Baya ba da zakka fa, ka gan shi nan mai kuɗi ne na masifa, amma kuma sai dai baya ba da zakka. Idan kana bayarwa zai wanke ka. Ko da ma mutum shi bai samu ba, amma dai ya ji ka ba wani, ya san ka ba wani, zai ji cikin taimakon Allah, eh a yana cirewa inda ya kaso na Allah madauki sarki, har bai kawo kaso na ba tukunna, amma yana cirewa wallahi, amma dai ne kawai baya bani. Kaga wannan matsala kai da shi ne bai baka ba ne, amma dai yana cirewa. Gwanda ka ce baya baka da ka ce baya cirewa. In ka ce baya cirewa fa wani abu na wajibi ne ka ce baya yi, amma baya baka dama ba a ce dole sai ya baka ba. An gane? Ita zakka asali ma inda a ce za bi tsarin musulunci ba za ma ta boyi ba ma, saboda an fi so a sa iya karɓa. Mai yawace yawace tare dukiyar zakka zai shigo layin nan ya ga gida mai kyau kerere, sai ce to asalin mai gidan nan ina wuni lafiya, ni ne mai karɓan zakkar gwamnati. Ok, to Allah sarki, nawa ne kuɗinka? Sai ce mu shiga gida a zazzage buhun. Sai a shigo gida a zazzage buhun a irga, eh kuɗinka ya kai nisabi. Sai sa iya irga ya karɓi zakkar ya fito da buhu. Mutane sun ga ya fito da buhu, an karɓa ko ba karɓa ba? An karɓa. Duk wanda aka ga sa iya zo an kwasa na fito mi magana an ga ya wuce, ina da kuɗin? Ba da shi. Amma kun tsaya kun yi magana kun shiga gida can an jima ya fito, a kuɗin ku babu akwai. To shi yasa ita bata maɓuya. An ita ta sadakar zakka an fi so kana yi dan one, zaka kwadaitar da wasu irin ka su fara. Two, zaka cire ka daga zargi. Amma ita sadaka ta ɓoye an fi so, sadaka ta nafila an fi so ka ɓoye saboda ikhlasi. Ikhlasi dama ba dole bace a kanka. Ikhlasi da kuma wanda zaka bashi sai ka fi mutunta shi. Wani ne zai ban sadaka misali 10,000 zai ban. Muna cikin karatun nan sai ya ce a kala yana da magana, sai na ce bismillah. Sai taso sai ya irga kuɗi fat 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 10,000, sai ce wannan na baka sadaka ne. Sai na ce to na gode, sai na karɓa na sa ana, sai na ci gaba da karatu. Ya zo na sadaka ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi ba? Amma yanzu ni bai tozarta ni ba? To lokacin da ka ba mutum sadaka a ɓoye, a ɓoye, ka fi mutunta shi, ka fi darajanta shi. Shi yasa Allah ya ce da za ku ɓoye da yafi. Me yasa aka ce kuma an fi so a ba da sadaka a Ramadana? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ajwadan nas, ba wanda ka annabi sadaka. Sadakar manzala na karuwa ne a watan Ramadan. Sahabbai suka ce yadda ka san guguwa, yadda ka san guguwa an ta taso ba ta hana kowa iskarta, kowa ma zai samu. To haka manzala Ramadan ya zo, wannan wannan wane zo, wane gashi, wane. Shi yasa wasu sahabbai daga Ramadan ya zo kawai shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, bukatun su in Allah da za su dinga biya. Saboda Ramadan watan alkhairi ne, watan da aka saukar da Qur'ani ne, watan da duk abin da ka bayar Allah yana ninka ladansa ne. Da haka manzo Allah sai ya koyar da mu kuma mutane suna da bukatan a taimaka musu. Dan abin da mutum yake iya ci a lokaci uku a wajen Ramadan, in a cikin Ramadana ne wannan abin ci lokaci uku a sahur gaba ɗaya zai cinye shi, wani abu da kashi kaɗai zai cinye shi. Shi yasa taimaka mutane a Ramadan ya fi muhimmanci akan taimaka musu a wajen Ramadan. Duka yana da muhimmanci ba, amma yaushe mutane suka buƙatar taimakon a Ramadan? Saboda yunwa da suke ciki a Ramadan. Mutum ya kai azumi, in mutum ya ci da safe bai ci da rana ba, sai sama da dare da sauƙi yayi. Amma a ce mutum bai ci da safe ba, tun asuba raban shi da abinci, bai ci da rana ba, da daddare ko babu abinci, ai tashin hankali ya kai tashin hankali yayi. Allah ka shirye mu. Shekarun baya na taɓa ganin wata mata da ta gaya min wani abu da ba zan manta da shi ba. Tana da 'ya'ya, 'ya'yanta na da mata, suna gida tare da ita. Ga ɗakinta ga ɗakin 'ya'yanta. Idan aka yi azumin Allah, wannan za su soya kwai da doya, doya da kwai, wannan soya dankali, ko wannan su yi ɗan wake, wannan su yi alale, haka. Da matan da su yayan su shige ɗaki su yi buɗe bakinsu, ba su ba wa mahaifiyarsu ba. Wallahi ran da ta gaya min abun sai na kusa waye ta ce mala malam kwana na biyu da ruwa nake sawur, da ruwa nake buɗe baki. Shekaran jiya haka, jiya ma haka. Na ce mata ina yayanki? Ta ce ayya malam Allah dai ya musu albarka. Na ga gidanku ɗaya. Na ce malam Allah dai ya musu albarka kawai. Ba su baki? Ta ce wallahi tallahi malam ba sa bani. Za su yi abin buɗe bakin su shiga ɗaki da matansu su ci, su fito a ta wanke-wanke, su yi abin sahur ɗinsu ina ji. Kuma wallahi malam za su ga a gefe na ko wuta ban hura ba. Zan tashi in sha ruwa in koma in kwanta, in sallah asuba in koma in kwanta, haka zan yi buɗe baki in sha ruwa in koma in kwanta. Wallahi ba sa bani abin sahur ɗinsu, ba sa bani abin sahur, ba sa bani abin buɗe baki. Kwana na biyu ban ci abinci ba. Haka nake shan ruwa in yi buɗe baki, in sha ruwa in yi sahur. Kai ba dan Allah mai haƙuri ba ne, ba dan Allah mai haƙuri ba ne. Laifin wani ya kai a cikin mala'ika ya busa ƙaho, amma kuma ka duba da yake uwa ce cewa take Allah dai musu albarka, Allah dai musu albarka. Ba za ta yi musu baki ba, amma su ba su da hankalin da za su taimake ta, su ba ta, ba su da.
Ko wanda baka san shi ba ma za ka ba shi.
To fi sabilillahi ballantana kuma mahaifiya fa. Malam ya ce a bawa ƴan uwa da makwabta, ƴan uwanka saboda su ne mutanen da inda ba dan kana raye ba dukiyarka na yanka mata su ma su za su ga dama ai, kuma sun fi kowa ɗawainiya a kanka da dukiyar taka sama da wani na gefe. Akwai abin da ɗan uwanka ne kawai zai maka duniya, wani bare ba zai iya maka ba. Allah ya tsare. Allah ya jarabi mutum da ciwon koda. Ba zan ce ba za a samu ba, amma duk abokantanka da mutum ba lallai ɗauka ya baka ba. Amma ana iya samun ɗa ya ba wa uban shi, uba ya ba wa ɗa, yaya ya ba wa ƙani, ƙani ya ba wa yaya. Na'am? A yanzu ma ana samu wallahi sosai. Akwai da da har yanzu ba su lalace ba. Akwai wallahi ɗan da na ga ya ba wa uban shi koda sosai ma kuwa. Da haka shi yasa malamai suke cewa akwai yanayin da zaka shiga kowa zai iya gudu ya barka banda ɗan uwanka. Wani mai hikima ke cewa a kula da kai Bayan mahaifiyarka a kula da kai da kuma shiga damuwarka da taya ka damuwa a lokacin da kake cikin damuwa, sai ka fita sai yan uwanka mata. In ka shiga damuwa to za su zo su taru sai iya ƙarfinsu inda ya ƙare. To shi yasa aka ce su ɗin ka taimaka musu dan su ma suna cikin hidimar taimakonka. Akwai wanda na san Alhaji Usman ya san shi, wannan ma ya san shi, kawai na faɗin labarin ma na san zai tuna shi. Bawan Allah ne zai yi aure. Yan uwan shi suka tambaye shi komai ya haɗa, ya ce kayan shi na akwati komai an gama, yana wajen shi na wajen uwar ɗakin shi. Mu je mu aje a gani, ce a shi so yake ba su mamaki siran aure. Ashe mamakin zai ba su. Kula da mana so ya ba su mamaki. Ashe mamakin zai ba su da gaske. Wai wa ɗakin naka mu je mu gani, kar ka sama kunya. Ya ce ba matsala fa, kayan akwati in Allah ya yarda ni na san ba damuwa. Allah sarki bawan Allah, ashe shi ina da ba ana mitin ba in za a aure ana a dinga kunna wuta ana cewa mitin, ashe shi kuɗin mitin ya sa a gaba sai kayan ɗaki da shi. Wallahi sai samu feluwa. To baya yi, waye zai masa? A bikin mata ne kamar maka baya yi, ashe gane yake ana haba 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 diya ga mutane suka yi zuwa mitin. Wallahi alazim ranan aure ƙarfe 10 suka ritsa shi suka ce ka kawo kaya. Wallahi ashe iya akwatin ya siya, babu komai a cikin akwatin. Ya haka wani ya ce kun ji matsalar ta faru. Aka zage shi iya zagi, sai kuma aka fara ya za a samu mafita. To da yake yana da ƴan uwa mata da yawa, wallahi kamun ƙarfe 2 an kai akwatin nan full. Wata kayan sunanta ne ta ɗebo, wata kayan waye ɗinta ne ta ɗebo, wata kazanta a take aka fara ajo. Kuma mutanen biki ba su gane ba, aka shiga ɗaki ana ta zufa, ana mitin, ana ta fifita, ana ta mitin. Haka za a yi, ya ba da mamaki mana. Wance ba maganar gudunmuwar kenan, dole sai kin ka 5,000, kima dole sai kin ka 10,000. Wannan ta je ɗaki ta daga Samira ta ɗebo kuɗin adashe, wannan ta ɗebo kuɗin waye. Wallahi kafin ƙarfe 2 an haɗa kayan akwatin nan full aka kai masa gidan siyarinya. Idan ka tara ƴan uwa maza iya yawan garin nan, za su maka? Shekara 2 da ya wuce wata yariya ta musulunta a hannuna. Ta musulunta a hannuna, sai iyayenta a kam suke suka ce su ba su da matsala da musuluncinta, babu komai, Allah ya sa albarka, babu tsana, babu zagi, babu komai, Allah ya bata nasara, Allah ya bata sa, su dai ka sanar a kristancin su. Muka magana iyayen suka ce ba mu da matsala malam, mu dai ba komai wallahi. To alhamdulillah, kaka ake ciki. Ta ce to akwai wani yaro ya dama da yake santa, suna son juna, shi ya musuluntar da ita kuma suna so su daura aure, amma gaskiya mu kan ba mu da wani yadda za mu yi aure. Sai na ce musu to yanzu yaushe ne auren? Suka ce to an dai sa dai fa an ce auren Juma'a. Na ce yaushe ne? Suka ce min yau ko Laraba. Na ce ai haƙuri a ƙara sati ɗaya auren, ai haƙuri a ƙara min sati ɗaya. Suka ce to, aka je aka zauna aka ɗan yi tattaunawa, aka ce an ƙara sati ɗaya. Wallahi tallahi billahi, rantsuwa nawa? Uku ba? Da muka zo karatunmu da mata da muke da Lahadi, na ce musu ga halin da muke ciki, ga wata bayar Allah kaza kaza, ga abin da ake yake faruwa. Ranar Lahadi mai zuwa ina so a haɗa mata kayan aure. Na ɗan caza su. Na kira wani abokina ya tura mu, na ce mishi gashi gashi halin da muke ciki, yana sai da katifa. Sai ya ce wallahi shi yanzu baya sai da katifa, amma yanzu nan zai in zanga kuɗi a account ina. Ya turo naira 40,000. Ya ce a je a samu ƙaninsa yana sai da katifa, a bashi 40,000, in ya so sauran mu cika ta. Muka je ne wa ƙanin bayani, ya ce shi kuma ya ɗauki sauran, shine gudunmuwarsa. Lokacin sai da katifa ko 90,000 ko 90,000 ko 80,000, wani abu da haka. Katifa ba ta zo ba? Aka ya samu katifa. A nan Lahadi da yake ka san ƴan uwa mata su ai ƴan uwan juna ne ai, yadda ka san ƴan uwanka gaske. Sabbin kaya sabbi, mijin ma da na kira shi ce mun a nan office na, ya ce mun wallahi ba shi da komai da zai yi aure, kayan aure shi ma ba yi da shi ma dan hijira ne to. A dan hijira ne, shi ma dan hijira ne.
Bai da komai wallahi. Wallahi cikin taimakon Ubangiji, kaya sabbin atamfa a naɗe sai da matan nan suka haɗa ta guda 25. Sabbin atamfa. Kaya kuma haka wanda an sa an sa an sa da hijabai, wallahi sai da suka haɗa sai da ya kusa 100. Sai muka ce to yanzu ai kayan ma ya mata yawa. Ai a nan ma makaranta akwai masu buƙata. Ya mata yawa ai. Tsakanin turmi ne, kayan kicin kuma ko ƴar mutum mai wadata albarka. Wallahi matan nan suka haɗa mata. Ram ram ba da na je kam na ga ɗakin ta, ai wannan ko mata ta ce. An mata kaya eh mana, dan komai akwai a ɗakin, ga gado, ga ba gado afwan, ga katifa, ga bedsheet. Ɗakin su sun shimfiɗa irin baje buhu ɗin nan. Amma kuma sun jera kayan kicin ɗin nan, kayan girkin su, su kwandon su, komai cikin rufin asirin Allah. Wallahi mijin da ya zo ya same ni, wallahi fashi mai da kuka, shi da yarinyar. Na ce masa shari'i ɗaya zan gaya maka. Shari'i ɗaya. Ya ce min to malam, na ce ka je ka min ɗan uwanka. Ya je kamun wani ƙanin baban, shawawan shara su Allah sarki maraya. Na ce ka je kamun ɗan uwanka, ya je kamun ƙanin babansa. Na ce za mu yi shari'i da kai. Ya ce to malam. Na ce yaron nan ya saki yaron sai na kulle shi. Na yi ne maman ba muka sun? Na ce in ya saki yaron sai na je na kulle shi. Kawai shine sharaɗin ka yadda. Ran da ya kuskure sake ta na kulle shi. Iyayen yarinyan nan Christians ne amma sun mana gata. Sun ba da haɗin kai duk wani abu da ya kamata ko haka ba su yarinyar ba. Kuma ka duba kayan da aka kashe aka mata kaya kusan 600,000 tun shekara 2 da ya wuce. Kar ta mata kayanta, kayanta nata ne, kar ya ɗauki komai ta siyar. Sannan kuma kar ya kuskure ce zai sake ta. Dama addinin su ba ɗaya ba, san shi yasa ta musulunta kuma ta aure ta. Yayi haƙuri da abin da zai gani, ko musulma ya samu zai yi haƙuri. Ballantana wadda ba musulma ba zai yi haƙuri da ita. Ita ma na mata nasiha, na mata nasiha. Wani lokaci su zo su gaishe ni, kawai na suka moya ta aihu. Na ce me aka samu? Suka ce an samu mace inda aka samu kuskure. Na ce ba kuskure ba ne. Eh, to har aka cire mutanen Bakasin nan, wallahi suna ciki. Da aka cire su ne ina ga suka koma garin su. Dama yan can Fulka, akwai gari Fulka ko? Eh, da ai kusan an yi sun bar gari ai. To kaga wani abin ko da ba ƴan uwansu ba, su mata suna da wannan taimakon. To shi yasa malam yake cewa a ba wa ƴan uwa, saboda akwai abin da ɗan uwanka ne kadai zai maka taimako. Shi yasa yake so kai ma ka dinga taimaka masa. Allah ya samu. Sai wata aishi zakatul fitr ko? Zakatul fitr insha Allah. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita.